Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Amerika, ƙasar Gabon da ƙasar Iran da kuma ƙasar Mali sai Burkina Faso. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu masu daɗi da marasa daɗi a cikin waɗannan ƙasashen, wanda za mu kawo muku labaran kai tsaye ne ku saurara ku ji yadda rahotannin suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, ƙasar Iran da ƙasar Gabon sai kuma ƙasar Amerika. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ku tsaya ku saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, za ka ji yadda al'amura da dama suke tafiya a waɗannan ƙasashen, wanda idan ba za ka manta ba mai sauraro, a halin yanzu na san ka san yadda wasu al'amura masu muhimmanci suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Sai dai kuma a halin yanzu waɗannan ƙasashen, ƙasar Iran da ƙasar Gabon da ƙasar Amerika, suna cikin wani hali wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan. Duba da irin yadda a yanzu haka wasu al'amura suke kasancewa sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa ya kamata a ce waɗannan ƙasashen sun samu haɗakar kai, kuma haka zalika sun samu fahimtar juna bisa al'amuran da yake faruwa a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, ka san cewa kowane shugaba daga cikinsu babban burinsa shi ne ga cewa ƙasarsa ta samu ci gaba, haka zalika ta samu ɗaukaka, haka zalika talakawan ciki sun samu ayyukan yi. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun rahotannin domin ka saurara ka ji yadda waɗannan kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
A karon farko ƙasashen Amurka da Iran sun yi ganawar gaba da gaba bayan tsawon shekaru, abin da ke janyo kyakkyawan fatan warware rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu abokan gabar juna ta hanyar lumana, duk da fargabar da Isra'ila ke ci gaba da yi da kuma taka tsantsan ɗin da ƙasashen Turai ke yi a nasu ɓangaren. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Ganawar keke da keke da aka yi tsakanin wakilan Amurka da na Iran kan batun nukiliyar Iran ita ce irinta ta farko tsakanin ƙasashen biyu cikin shekaru 8 ɗin da suka shafe suna satoka sakatsi. Ganawar da ɓangarorin biyu suka yi amanna cewa ta yi matuƙar yin armashi, wacce ta kai su ga amincewa ga zuwa zagaye na biyu na tattaunawar a makon da ke tafe. Kuma kamar yadda ministan harkokin wajen ƙasar Oman Badr Albusaidi ke cewa, tattaunawar ta gudana cikin yanayi na ƙauna da mutunta juna.
We are delighted.
Ya ce, na ji matuƙar daɗi ga yadda wannan tattaunawar ta rikide daga tattaunawar shiga tsakanin da muka yi ta yi zuwa ga ta gaba gaɗi tsakanin ɓangarorin biyu, waɗanda suka nuna mana cikakken haɗin kai da aniyar ɗaukar matakan gaggawa don warware wannan batun albarkacin aiki tukurin da aka yi ta yi.
That have made it happen.
Duk da cewa kafin wannan ganawar dai Amurka ta ci gaba da barin takobinta a zare, yadda shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada gargaɗin cewa kasa cimma matsaya a tattaunawar ta birnin Muscat na nufin cewa zaɓin amfani da ƙarfin soji ne ya rage wa birnin Washington kan ƙasar ta Iran.
Sai dai kamar yadda jakadan Amurka na musamman kan batun nukiliyar na Iran Steven Witkoff ke wallafawa a shafinsa na X. Sai dai kamar yadda jakadan Amurka na musamman kan batun nukiliyar na Iran Steven Witkoff ke wallafawa a shafinsa na X. Ganawar tasu ta birnin Muscat ta tabbatar da kyakkyawar fatar da shugaban Amurka Trump ke da ita na yiwuwar warware rikicin na Iran ta hanyar zama kan teburin shawara. Yana mai jaddada cewa manufar Amurka ita ce hana Iran kera makaman nukiliya a yanzu da ma nan gaba, ba wai hana ta cin moriyar amfani da makamashin nukiliya kan dalilai na farar hula ba. Manufar da ya ce ga dukkan alamu ana ƙoƙarin cin mata ba tare da an yi wa kowa ko da ƙwarzane ba. Shi ma a nasa ɓangaren, wakilin Iran a ganawar kuma ministan harkokin wajenta Abbas Araghchi ya bayyana cewa
و اگر در جلسه آینده
wannan ganawa ce da aka fara ta da kafar dama, idan kuma har za a ci gaba da haka a ganawar da muka dandale za mu yi a mako mai zuwa, za ta iya haifar da ɗa mai ido.
توافقی که
Tuni dai ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta sanar da cewa birnin Roma na ƙasar Italiya shi zai karɓi bakuncin ganawar da za a yi a makon da ke tafe, kuma kamar yadda masharhanta ke hasashe, wala Allah Amurkan ta yi hakan ne a ƙoƙarin da take na rarrashin ƙasashen Turai waɗanda ke nuna takatsantsan ɗinsu ga yadda Amurkan ke ƙoƙarin mai da su saniyar ware a yarjejeniyar da take ƙoƙarin cimma da ƙasar ta Iran. Tun bayan da Amurka ta yi gaban kanta ta fice daga yarjejeniyar nukiliyar da duniya ta cimma da ƙasar ta Iran 2015 dai, ƙasashen na Turai ke ci gaba da gunagunin cewa matakin da ya jawo musu tangarɗa a hada-hadar kasuwancin da suke da ƙasar ta Iran kan iya zama silar da zai ba wa ƙasar Iran hanzarin yin gaban kanta wajen ƙera makaman nukiliya. To sai dai a hannu guda, tuni Isra'ila ta sake nuna kaɗuwarta ga yadda ta ce Amurka na ƙoƙarin sake faɗawa cikin abin da ta kira wani sabon tarkon yaudarar da Iran ta kafa mata, muddin ba ta ɗauki matakan kan da garki na kai hare-haren ayi ta ƙare kan cibiyoyin binciken nukiliya na ƙasar ta Iran ba, waɗanda masana harkar soji suka tabbatar da cewa na da matuƙar sarƙaƙiya a iya ragargaza su cikin kiftawa da bismillah. Dama dai ƙasar ta Iran ta jima tana barazanar ƙera makaman nukiliya cikin 'yan watanni idan har aka kuskura aka kai mata hari kan cibiyoyinta na binciken nukiliya da take ikirarin sun takaita ne a yanzu ga ayyukanta na raya ƙasa.
Yanzu bari mu fara da ƙasar Gabon tukunna, inda shugaban mulkin sojan Gabon ɗin Brice Oligui Nguema ya yi murna da gagarumar nasarar da ya samu a zaɓen shugaban ƙasar da kaso sama da 90 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. A watan Agustan shekara ta 2023 ya kawo ƙarshen shekaru 50 na mulkin cin hanci da rashawa na iyalan Bongo, tare da karɓar ragamar mulki a matsayin shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya bayan juyin mulki da kuma yin alkawarin mayar da ƙasar kan tafarkin mulkin demokradiyya. Abdullahi Tanko Bala ya haɗa mana rahoto.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin waɗannan labaran suke kasancewa a halin yanzu. Duba da irin yadda mutane da yawa suke ta maganganu dangane da yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun haɗe kansu sun zamto tamkar tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, domin duk abin da ya faru daga cikin kowace ƙasa tamkar ya shafi wata ƙasar ne. Hakan ne ya sa wasu da yawa suke bayyana ra'ayinsu dangane da wannan haɗin kan. Haka zalika kuma wasu da yawa suke ta maganganu dangane da yadda suke ganin cewa ya kamata a ce ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun je munzalin da a yanzu haka duk wata ƙasa da ta tanka musu za su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki, domin a yanzu haka mutane da yawa suna yaba musu bisa wannan haɗin kan da suke da shi.
Kuma kai ma na san cewa, mai sauraro, a halin yanzu kana yaba musu bisa yadda suke iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kare mutuncin ƙasashensu. Haka zalika kuma kana yaba musu wajen ganin cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun haɗe kai kuma sun fuskanci wasu ƙasashe waɗanda suke shirin kawo musu ci gaba a ƙasashen nasu. Amma a halin yanzu, mai sauraro, ka san cewa wasu daga cikin ƙasashen Turawa babban burinsu shine su ga cewa ƙasashen nan a yanzu haka sun daƙushe, ma'ana ci gaba suke da shi ya ragu, haka zalika tattalin arzikin da suke da shi ya ragu. Hakan ne yasa a halin yanzu wasu daga cikin shugabannin ƙasashen, musamman ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, suke iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun gana da wasu ƙasashe waɗanda za su kawo musu al'amuran ci gaba a tsakanin ƙasashen. A yanzu haka, mai sauraro, na san cewa ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe dangane da al'amuran da suke faruwa a cikin waɗannan ƙasashe masu mahimmanci, haka zalika da waɗanda za ka tofa albarkacin bakinka marasa mahimmanci a kan lamarin da yake faruwa a yanzu haka. Haka zalika, mai sauraro, wacce shawara za ka ba wa wannan ƙungiya ta AES dangane da irin al'amuran da take gudanarwa na yau da kullum a cikin ƙasashen AES ɗin, Nijar, Mali da Burkina Faso? Haka zalika, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda kake ganin cewa ya dace a ɗauki mataki akan waɗanda suke shirin kawo wa Nijar farmaki? Haka zalika, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani? To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon dai dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu akan waɗannan al'amuran da suke faruwa. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.